أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A 2 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447, wanda ya zama daidai da 1 ga watan March, watan Maris, watan Maris ko? Miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata, tana da shekara 2026. A yau insha Allah ta'ala za mu shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta Suratul Mulk. Wannan sura wato ita ce suran da take kan izo 4 daga ƙasa kenan idan an ɗauko lissafi. Kuma sura ce wanda take da muhimmanci, domin ya kamata a ce ko da mutum bai haddace Kur'ani ba, a ce ya haddace wannan sura, saboda ana karanta suran da daddare yayin da aka kwanta, yayin da za a kwanta bacci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi ya tabbatar da cewa wannan sura duk wanda ya haddace ta, ko wannan sura mai ayoyi guda 30, shafa'at li sahibiha gufira lahu tabarakallazi biyadihi mulku. Bi ma'ana wannan sura mai ayoyi 30 kacal ta yi ceto wa ma'abocinta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Ita ce tabarakallazi biyadihi mulku. Yasa duk wanda ya haddace suran, kamar yadda malamai suke bayani, haddacewa ko yawan karantawa, domin duk wanda yake yawan karantawa to za a kira shi shi ma wato sahibu suratul mulki. Amma wanda ya haddace zai karanta ta a koda yaushe. To an fi kyautata zaton mutum ya yi ƙoƙari ya haddace. Idan ya haddace to za ta yi masa ceto ranar takin alkiyama. Abinda ake magana da ceton mutum shine mutumin da ya je lahira da waɗansu ƙaruma-ruma, ya tafi da waɗansu laifuffuka waɗanda ba su taka kara sun karya ba, ko laifuffukan da babu haƙƙoƙin waɗansu a ciki. Idan haƙƙin Allah ne shi kaɗansa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe masa. Saboda haka suran tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma wannan sura makiya, a Makka aka saukar da ita. Daga nan za mu fahimci cewa suran tana karantar da mu tauhidi, tana karantar da mu aqida, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin tauhidin uluhiyya da rububiyya da tauhidin al'asma wa sifat.
Wato Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa. Allah shine ubangijin kowa da komai. Sannan kuma Allah ta'ala yana da sifofin da babu wanda ko ba waɗanda suke da sifofi irin wannan. Kuma lallai wannan sura tana karantar da mu tabbacin annabci da manzancin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran annabawa da manzanni. Sannan kuma har ila yau suran tana karantar da mu cewa akwai tashin alkiyama, akwai hisabi. Hisabin nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi wa mutane gwargwadon ayyukansu ne. Wani saboda ayyukansa suna da kyau za a ba shi gidan aljanna, wani saboda ayyukansa ba su da kyau za a sanya shi a gidan wuta. Kuma kowa ya sani mala'ikun Allah su ne masu gadin wuta, kamar yadda makaranta a can baya. Kuma wannan sura tana tabbatar mana da cewa lallai hakika abin da ke cikin littafan Allah gaskiya ne, abin da ke cikin littafan Allah gaskiya ne, saboda Allah yana da ikon ya yi kowane irin abu. To ya saukar da littafai, daga ciki akwai wannan littafi da muke karantawa, shine Alkur'ani. Ubangiji ta'ala ya ce bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Ubangiji ta'ala ya ce tabarakallazi, zarki ya tabbata ga allazi biyadihi mulku, wanda mulki yake hannunsa. Sarki ya tabbata ga wanda mulki yake hannunsa, shine Allah. Malamai sun tafassara dangane da wannan mulki. Waɗansu suka ce mulkin duniya, saboda abin da muke gani kenan zahiri tun da ba tafi lahira ba. Waɗansu suka ce mulkin lahira, ranar da Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau, mulki yana ga waye a yau? Da kansa zai ce lillahi wahidil qahhar. Lallai mulki yana ga Allah wanda yake shi kadai, kuma Allah mai rinjaye. Waɗansu malamai sun fassara da cewa mulkin nan ana nufin na duniya da lahira gaba ɗaya. Sai dai kaman akwai majazi a nan, domin an ce tabarakallazi bi yadihi mulk, wato tsarki ya tabbata ko girma ta tabbata ga wanda mulki yake ga hannunsa, shine Allah. Ko da yake wannan yayi kama da Hausa, za a ce wane ya riƙe madafun iko, wane yana da mulki a hannunsa, wane wato iko ko kuma mulki ya ƙwace a hannunsa. Duk ana faɗin haka. Kuma duk Bahaushe idan aka faɗa masa wannan magana zai fahimta. Sai dai kawai an samu wani bakarkare ko kuma a ce wani baninge, tunda ba Hausawa ba ne, yan kame-kame, shi ne wanda yake kawai ba zai fahimta ba. Akwai waɗansu kalmomin da ake faɗin su da Hausa, amma saboda mutane ba Hausan suke ji ba, wato ba su cika ganewa ba. Sai su ga kaman an kawo kalman baibai, ko an kawo kalman wato bata dace ba, ko kuma kalman ta yi girma. Alhalin kafin cika za ka samu suna da asalin yaren sun, Hausan koya suka yi, ba su iya Hausa ba. Saboda haka wajen fassara wannan aya babu matsala ga ainihin wanda yake jin Hausa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tsarki ya tabbata ga wanda mulkin komai da kowa yake ga hannunsa. Idan ka fassara haka ya fi sauƙi, sawa'un duniya ne ko lahira ko dukansu gaba ɗaya.
Tunda kowa ya sani Allah shine mai iko, Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, Allah shi yake rayarwa, shi yake kashewa, kamar yadda zai ambata mana wani ɓangare daga cikin mulkinsa da ainihin ikonsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, lalle Allah ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. Yumajjidu ta'ala nafsa, Ubangiji ta'ala yana girmama kansa alkarima mai daraja, littalimi wal irsha, domin a karantar da mu, a faɗakar da mu. Wa yukhbiru annahu subhanahu al-mutasarrifu fi jami'il makhluqat, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani shine mai sarrafawa a cikin dukkan halittu ka kaf gaba ɗaya, bima ya sha, abinda Allah ya ga dama. Wa annahu tam al-qudra ala kulli al-ashya, Allah shi yake da iko, yake da cikakken iko akan kowane irin abu. La yu'jizuhu shay, ba abin da yake gagaran Allah. Bal huwa yatasarrafu fi mulkihi kayfa yurid, Allah ta'ala yana yi a cikin mulkinsa abin da yake nufi. Idan ya ga dama wane ya samu mulki, idan ya ga dama ya kashe wani, idan ya ga dama ya raya wani, idan ya ga dama ya azurta wani, idan ya ga dama ya tsiyata wani, idan ya ga dama ya halicci wani, in bai ga dama ba ba zai halitta ba. Saboda haka shi yasa anan yace min i'zazin wa izlalin, ko Allah ya ɗaukaka ko ya kaskantar, wa raf'in wa wad'in, ko Allah ya ɗaga ko ya sunkuyar, wa in'amin wa intiqamin, ko Allah ya bada ni'ima ko kuma ya turo wahala ko azaba, wa ita'in wa man'in, ko Allah ya bayar ko kuma ya hana. La mu'aqqiba li hukmihi, kamar yadda aya ta ambata, ba wanda ya isa ya bibiya Allah ce me yasa aka yi haka. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala shi yake raba arzikinsa a duniya yadda ya ga dama. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Saboda haka in Allah ya yi hukunci, wato Allah ya haƙƙimu la mu'aqqiba li hukmi, ba wanda ya isa ya bibiyi hukuncin Allah ce bai yi ba. Shi yasa ko a gidanka ne, abinda Allah ya hukunta shi kenan. Matarka tana da ciki, kana son ta haifi ɗa namiji, sai ta haifi ya mace. Matarka tana da ciki, kana son ta haifi ya mace, saboda kana da mazan da yawa, sai ta haifi ɗa namiji, a sake ƙara maka. Matarka tana da ciki, kana tsammanin haihuwarta, sai Allah ya kashe ka, ya ɗauki ranka, ba za ka ga abin da za a haifa ba. Ga sunan abubuwa da yawa wanda a cikin gidanka baka isa ka tankwasa ko kuma a ce ka magance ba ko kuma ka jawo ba, saboda ya fi ƙarfinka. Abinda Allah ta'ala ya baka dama shine kawai aka ɗora maka. Kamar yadda muka karanta maganan tarbiyya, tarbiyya wannan kana da iko, amma kuma ni da ina so ka karanta aya don ni ma ina sarara. Bismillah, karanta mana, sake mana.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah wanda gwada wato matuƙar girmamawa da kuma ɗaukaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha la yajuzu istimaluha fi haqqi ghayri Allah ta'ala. Yasa babu wani wanda za a zo a ce masa tabaraka sai dai cikin Qur'ani. Ko da wani da zai zo a yi masa wani abu sai ya ce tabaraka, ai ba daidai ba ne. Za ka ji wani tsohon gardin nan masa abu sai ya ce tabaraka, wai Allah ya sanya albarka. Ai tabaraka ba haka ba ne. Tabaraka ta'ala Allah, kamar yadda ya zo a duk wuraren da suka zo a cikin Alkur'ani. In kana son ka sanya albarka a cikin abu, sai ka ce me? Sai ka ce mubarak ko barakallahu fi.
Wato grammatically akwai gyara, ba daidai ba ne. Ba za a ce mabruk ba. In ka ce mabruk, to ana nufin kamar wanda yake baraka, wanda ya gurfana kamar yadda raƙumi yake gurfana. Raƙumi idan yana tsaye zai gurfana, ya yake yi? Eh? Yana da kafafuwan gaba da na baya, amma idan zai gurfana ya yake yi? Kafafuwan gaba yake lankwasawa ko na baya? Eh, na baya. Duk wanda ya ce na gaba to bai san yadda raƙumi yake gurfana ba. Eh, shi yasa ai aka ce wajen sujada akwai fahimta na malamai kashi biyu. Saboda ɗan adam yana da hannaye, yana da kafafuwa, kamar dabbobi masu kafafuwa guda huɗu. To idan ka je sujada, hannayenka ne za ka fara gabatarwa ko gwiwoyinka? Hannaye ne ko gwiwoyi? Akwai malaman da suka ce hannaye za a fara gabatarwa, kamar yadda mafiya yawa muke yi. In za mu je sujada, hannayen mu muke dafawa. Wasu malamai kuma sun ce gwiwoyi ne ake fara kaiwa. Shi yasa za ga waɗansu sun gurfana da ainihin gwiwoyinsu. Da aka ce to ai akwai hadisin da annabi ya ce kada ka gurfana kamar yadda raƙumi yake gurfana. Sai suka ce abin da ake nufi shine in ka je gurfana kada ka yi gororo, bi ma'ana ka gurfana ba tare da ƙara ba. Ina fata an gane. Saboda wani lokaci idan mutum bai kiyaye ba wajen gurfana sai ya je da ƙarfi. Dalilin da ya sa wanda ya tsufa ko retiree, wanda ya ritaya ba zai iya irin wannan gurfana ba. Tun dole ya je da ƙarfi, ba zai iya zuwa a hankali ba saboda jiki ya yi laushi. Saboda jiki ya yi laushi, ya sa sai ya dafa da hannayensa ya fi masa sauƙi. To abin da ake nufi da gurfanan irin na raƙumi shine kada ya yi ƙara. To amma mu mun rinjayar da gabatar da hannaye akan gwiwoyi. To don haka idan za a sanya albarka wa mutum akan abu, shikenan sai a ce masa wato mubarakun ko barakallahu fi, Allah ya sanya albarka a cikinka. Amma mabrur aka ce wannan akwai gyara a ciki. Don za ka ji wani ana ce alfu mabrur. Ina ganin wani lokaci a Facebook ma ko a WhatsApp yadda ake rubutawa mabrur, wawun ɗin sai an rubuta shi ya kai guda 10 domin a jaki. Wato an gurfanar da kai, an ja ka kenan a ƙasa. To ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma kalman tabaraka kalma ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wato malamai suka fassara a dukkan cikin Qur'ani gaba ɗaya. Sannan tadullu aya ala umurin salasa. Wannan aya da makaranta ta farko tana gwada mana abubuwa guda uku manya. Abu na farko, an Allah ta'ala, cewa Allah maɗaukaki ta'azama an kulli ma siwahu min al-makhluqat. Allah tabaraka ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka wato gaban kowace irin halitta, banda ma halittun da kafirai suke jinginawa zuwa gare shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka gabarin abin da mushrikai suke jinginawa zuwa gare shi, ba ɗaya suke ba. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ko kufuwan ahad. Babu wanda ya kasance irin Allah ko kinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya tana karantar da mu ainihin babban tauhidi. Allah baya da misali, laisa kamithlihi shay'un. Allah baya da misali, shine yayi kowace irin halitta, to ba halittar da take kama da Allah. Sannan kuma wa annahu al-malikul mutasarrifu fis samawati wal ardi fid dunya wal akhirah. Sannan kuma Allah shine mai mulki, shine mai sarrafawa a cikin sammai da kasai, a duniya da lahira duka. Ba wani wanda yake da iko sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yanzu Amerika abubuwan da take yi a duniya, wato tana yi ne bisa hukuncin Allah. Iyakaci sai dai su yi a duniya su zalunci mutanen duniya, su zalunci waɗanda za su zalunta a bayan ƙasa. Amma su ce za su yi sama, ba su isa ba. Sai dai kawai a harba tauraruwa ta je inda za ta je domin a yi nazari, a nemi ilimi akan waɗansu abubuwa, amma banda can kololuwan sama. Yanzu kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su dama. Ai kamar shugaban ƙasa Ya ga dama zai yi abin da ya ga dama zai yi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, domin kun ga duka gwamnoni sun kama hanya guda ɗaya. A iko ne na shugaban ƙasa, haka Allah ya baki. Wata rana za a wayi gari a zo a samu babu shugaban ƙasan, kuma duk gwamnonin sun watse. Wannan hannunka mai sanda ne. Wannan shine iko na ƙwarya ƙwaryan ikon da mutum zai samu. Ko a gari wani lokaci za ga an ba da kantoma ko an ba da wani sarkin gari ya ta yanka filaye, yana ƙwace filaye yadda ya ga dama, yana yin abin da ya ga dama. Wallahi wata rana idan Allah ya ƙwace daga hannunsa, sai kaga ya zama abin tausayi. Yanzu shugabannin ƙasashe nawa ne Allah ta'ala ya yi su a can baya tun da aka kafa duniya? Sarakuna nawa ne manya-manya masu iko waɗanda Allah ya yi su a can baya, a yanzu ina suke? Shugabanni ƙanana-ƙanana guda nawa ne waɗanda Allah ta'ala ya yi su a can baya? Ka ɗauki ko ƙaramar hukumar Bauchi, shugabannin da suka yi ƙaramar hukumar Bauchi sun kai nawa? Mai yiwa kai ɗan ƙaramar hukumar ba za ka iya tunawa ba. To ko yanzu aka tambaye ka sarakunan Bauchi na nawa ne yanzu, sai ka tsaya kana tunani, to ina na baya suke? Karkala sun riga sun shuɗe gaba ɗaya. To amma Allah ta'ala da ya yi duniya, ya yi sama, ya yi ƙasa, yana nan. Allah ta'ala huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine cikin, shine waje, shine sama, shine ƙasa, shine ta ko'ina. Allah subhanahu wa ta'ala yana nan daren daka. Ar-Rahmanu alal arshi stawa wa huwa fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Saboda haka wannan yana tabbatar mana da ainihin tauhidi da wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, mai iko, mai mulki a sammai da kasai da duniya da lahira. Amma a duniya muna ganin akwai waɗansu 'yan ƙananan ƙwari wanda idan suka samu dama za su yi abin da suka ga dama. Amma kuma wannan ba zai canza mana ra'ayi akan cewa Allah ba mai cikakken iko ne. Allah shi ya kawo su, ya tafiyar da na bayansu, kuma shi zai tafiyar da su ya sake kawo waɗansu kafin a yi tashin duniya. Wannan shi ne tsarin. Amma in an je lahira fa, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Ya sa waɗansu masu fassara suke cewa maliki yawmiddin a cikin lugar Larabci ya fi ƙarfi akan maliki yawmiddin. Don maliki an ɗauki alif ɗin, wanda ka yi maka ƙyale ka sai ka ce ya kamata a sa alif ɗin don ya fi ƙarfi. To wanda aka ɗauki alif ɗin ya fi ƙarfi. Allah shi ne mai mallakar ranar takin alkiyama. Malamai suka ce da aka ambace wato lahira, ba wai an gwada cewa Allah baya mallakar duniya ba ne, a'a. Tunda duk gadaranka yanzu baka yi saka ce ka mallaki duniya gaba ɗaya ba. Ina iyakaci gidanka ne, ko anguwanka, ko karamar hukumarka, ko jiharka, ko ƙasarka. Yanzu a ce akwai wanda ya mallaki African continent, bai isa ba. Wanda zai ce ya mallaki Europe duka, bai isa ba. Ko Asian country, bai isa ba. Yana iyakan inda yake, sai dai kawai zai iya kai farmaki wani waje kuma ya kwana lafiya kafin Allah ya turo mala'iku su kawo masa farmaki shi ma. Saboda haka wannan aya, tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, tana tabbatar mana da Allah mai mulki ne, mai sarrafawa cikin sammai da kasai, a duniya da lahira. Wa huwa sahibul qudrati tamma, Allah mai cikakken iko ne, wa sultanil mutlaq, kuma Allah yana da fawa sakakke ala kulli shay. Yasa aka ce yanzu ka roki Allah, kar ka yadda ka raina addu'an da za ka yi. Mafiya yawa waɗansu mutane ba sa samun biyan buƙata ne saboda suna girmama abin da suke roƙa, suna ganin kamar ba zai yiwu ba. Kana zaune baka da ₦100,000. Kwanakin baya mun buga misali, baka da ₦100,000, kana da hidimomi da yawa. Idan ka zo roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka roƙe shi 100 ko miliyan 1, ka roƙi Allah miliyan 100. Ka ɗebo da faɗi, a wajenka ne yake da faɗi, a wajen.
Allah dokekke ne, saboda Allah mai yawan kyauta ne dare da rana, 24 hour. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Kowa yana roƙon Allah, amma roƙon wani baya ture da wani. Saboda haka in za ka roƙi Allah, roƙe shi da faɗi. Ya kai bacalo, idan za ka roƙi mata guda ɗaya, ka roƙi guda huɗu ruf. Amma ka tsaya guda ɗaya, haba wani, ai bai kamata ka tsaya guda ɗaya ba. Eh, ka rufe ƙofa kankan gaba ɗaya. To sai ka ga Allah ya baka, ya sake baka, ko ya ta ƙara maka albarka akan ainihin albarka. Domin mazahir qudratihi, yana daga cikin abubuwa na ikon Allah a bayyane, wa ilmihi, da ilminsa, qauluhu subhana, Ubangiji ta'ala ya ce, allazi khalaqal mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
To kun ga waɗannan ayoyi guda biyu ƙarin bayani ne akan aya ta farko. Ku duba ku gani, tabarakallazi, idan ka ware tabara da allazi ka raba su, in ka yi shiru ba karanta tabara ba, wato tabaraka, sai ka ce allazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. To duk wanda yake ya san kaddara, abin da za a kaddara shine Allah. Don ai tabaraka, ai tabarakallah, tanazzaha Allah, ta'azama Allah, ta'ala Allah. Alladhi ɗin nan, wannan wato takan zo ne ta sadar da ainihin jumla da jumla, kamar ƙarin bayani ne. Shi yasa a nan a farkon aya ta zo a ciki a ɓoye, in ba ka lura ba, ba za ka gane ta ba. Tabarakallazi, wato allazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Kaga allazi, allazi guda uku da jumloli a bayansu, domin a yi maka ƙarin bayani wane ne Allah subhanahu wa ta'ala, don kar ka bauta wa Allah da jahilci. Domin yi bayanin na farko, allazi bi yadihi al-mulk, wanda mulki yake hannunsa na duniya da lahira da sama da ƙasa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma yana da iko bisa dukkan komai. Wa kenan? Shine Allah. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa da rayuwa. Wa kenan? Shine Allah. Alladhi, wanda khalaqa al-mauta wal hayata, wannan karin bayani ne, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Kuma Allah ta'ala shine mabuwayi mai yawan gafara. Duk wannan bayani ne na Allah. Daman allazi karin bayani ne, huwa shi ma karin bayani ne, tunda allazi ismul mawsul ne, huwa damiri ne. Daman bambancin su kenan. Amma ismul mawsul din allazi yana wakiltan damiri ne lizzakar, wato lil muzakkar, damiri ne na ainihin namiji, tunda allati kaga mace kenan. Alladina mun karanta a can baya, daraballahu masalan lilladina wa daraballahu masalan lilladina. Anan kuma sai aka samu allazi, kaga singular na ainihin namiji, allati singular na ainihin mace. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya tabbatar ma kansa wannan alladin da muke karanta, biyadihil mulku wa huwa, sa'annan shi ɗin nan, ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu.
Khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wanda ya halicci sammako ɗabaki ɗabaki guda bakwai. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. To sai aka shiga wata magana, farji'il basara hal tara min futur, thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. To sai aka ƙara mana bayani akan waɗansu wato madafu na ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya koyan uwa, aya ta biyu, allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, domin ya jarabe ku, ayyukum, wane ne a cikin ku, ahsanu amala, zai fi kyautata aiki. Wane ne zai fi kyautata aiki? Kusan ba don mutuwa ba, ba don akwai mutuwa ba, wallahi da duniya akwai tsiya. Amma saboda mutuwa shi yasa waɗansu suke takatsantsan. To ko ba ma mutuwa ba, akwai tsufa, akwai tsufa. Kuma shugabanci ma, idan da babu tenuwa a cikin shugabanci, wallahi da talakawa sun shiga uku. To sai ya kasance akwai tenuwa, su kuma wanda ba su da tenuwa, su kuma ba su da iko. Ko ba haka Allah ya rabansa ba? Saboda haka duk wanda ya samu dama ya ce bari abin da ya ga dama, ba zai tuna hisabin Allah ba, to wata rana zai sha mamaki. Ko Allah ya ƙwace dama, ko Allah ya ƙwace rayuwa. Kaga wanda ya tafi lahira, to ya riga ya kai kansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya kai kansa wa mala'iku, duk wanda ya tafi lahira. To shi yasa ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci ainihin mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, domin ya jarabe ku, domin ya yi muku jarabawa, ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin ku zai kyautata aiki? To mafiya yawa muna kyautata aiki saboda lahira ne. Inda babu lahira, to da yanda za mu yi, da sai kowa ya sha mamaki. To amma saboda mutuwa ana taka tsantsan. Kuma wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, ba wanda ya sai gagare shi. Al-ghafur, Allah mai yawan gafara. Yasa malamai suka ce a ƙarshen wannan aya akwai haɗin da aka yi, haɗin nan yana da mamaki. An ce wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, domin ka tsorata, ba wanda ya sai gagare Allah. A gaba kuma sai aka ce al-ghafur, Allah mai yawan gafara. Wato ko ka yi tsiya a samartakanka, ba yanzu ka zama kwarijo ba, ka fara kama hanya. Kafin ka yi aure ba irin tsiyan da baka yi ba, amma yanzu ka yi aure ka fara shiga taitayinka, da kai nake yi. To Allah mai yawan gafara ne. In dai mutum ya cika sharuɗan da mun karanta a can baya na ka'idodin tuba, to Allah tabaraka ta'ala mai yawan gafara ne. To shi yasa malamai suka ce to wanne za mu riƙe? Idan ka tsaya a al'aziz, to fa a tsorace kake. Idan kuma ka zo ka makalewa al-gafur, to wannan fa wato za ka yi ta sakaci. Kwarai da gaske, tunda Allah mai yawan gafara ne, za ka yi ta yin sakaci. To da wannan ne malaman aƙida suke cewa ka tsaya bainal khawfi war raja, kana cike da tsoron Allah, kana cike da tsoron azabar Allah, sannan kuma kana cike da kwaɗayi a wajen Allah, baka ɗebe tsammani ba. Tun daga wanda ya kashe rayuka guda 100, Allah ya gafarta masa. Wasu malamai suka ce duk da yake akwai haƙƙoƙin mutane 100 ɗin nan, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Wannan tabba annabi ya ba da labari a cikin hadisi. Tunda annabi ya ba da labari cikin hadisi, suka ce to abin ya shafi wannan shi kaɗai, akwai haƙƙoƙin mutane, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. To yaya aka gafarta masa? Aka ce haka annabi ya faɗa. In kana son ka yi tambaya ko kana neman ƙarin bayani, ka bari sai ka je lahira. Amma dai abin da ka'ida ta yi bayani, tunda already an mana bayanin wannan fi ma kana qablakum, cikin al'ummomin da suka zo kafin ku ku zo, to Kuma aka ce mu idan akwai haƙoƙin mutane, annabin da kansa ya ce in akwai haƙoƙi ka yi ƙoƙari ka yi settling, kada ka kuskura ka tafi lahira da haƙƙin wani, don idan bai yafe maka ba sai an yi hisabi a tsakanin. Kuma ba kasafai mutane suke yafewa ba idan an je lahira. To a nan duniyan ma idan ka samu mutum ya zo har makoshinsa, to ba zai taɓa yafe maka ba. Ya za ka ce ka lallabe shi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Amma lalle Allah mabuwayi ne, wallahi ba mai girman kai ko ba matsiyacin da zai ƙwace ma Allah. Sannan kuma Allah mai yawan gafara ne, duk yawan laifukanka ka tuba ka nemi gafaran Allah, Allah zai yafe maka. Shine wa huwal azizul ghafur. Anan malamai masu fassara suka ce innahu ta'ala, lalle Allah maɗaukaki mujidul mauta wal hayata, ya samar mana da mutuwa da rayuwa, wa muqaddirihima min al-azal, ko kuma huwa muqaddiruhuma min al-azal. Allah shine ya kaddara ainihin wato mutuwa da rayuwa tun fil azal. Wa huwa alladhi ja'alahum uqala, kuma Allah ya sanya su mutane masu hankali li yudriku ma'ani taklif wa yaqumu bi. Ko kuma mutuwa da rayuwa din sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu kamar masu hankali. Tunda an ce idan aka gama hisabi ranar tashin alkiyama, an gama shiga aljanna, waɗanda za su shiga wuta sun gama shiga, to za a zo da mutuwa. Kun ga wannan ya gwada mutuwa halitta ce ta musamman. Za a zo da ita, za a ce ya ku yan aljanna ga mutuwa, sai kowa ya juya ya ce ake mutuwa kenan. Ya ku yan wuta ga mutuwa, su ma yan wuta su ce mutuwa kenan. Sai ya ce to wannan mutuwan ita ma za a kashe ta. Idan aka kashe ta sai ya ce ya ku yan aljanna madawwama ne cikin ta, babu maganan fita don babu mutuwa. Kuma yan wuta za ku dawwama a ciki don babu mutuwa, ga ki an yanka ta, za ku dawwama a cikin har abada. A lokacin aka ce yan wuta za su shiga cikin bakin ciki na tashin hankali tun da babu mutuwa. Amma yanzu kana cikin tsananin ciwo, wani lokaci ko ma naka yana cikin tsananin ciwo, idan ka je ka gan shi in ka fito waje, in aka tambaye ka ya wani da jiki, za ka ce ka wani kam ni na ga da ya mutu ma da ya fi masa. Saboda wani za a samu bai san ina yake ba, bai san me yake yi ba. Wa huwa kallun ala maula, ya riga ya zama nauyi kawai, kallun ala maula, aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Saboda haka ƴan uwansa ko ƴaƴansa ko matansa ko iyayensa ko danginsa na dab da dab ko abokansa su za su ce da wani ya mutu ma da ya huta. Don aka je lahira aka ce mutum ya tsinci kansa a gidan wuta yana shan azaba kuma babu mutuwa, ai abu bai ba. To na kawo wannan ne don gwada mana cewa alladhi khalaqal mauta wal hayata, ake yadda Allah ya halicci mutuwa halitta ce ta musamman, to haka ma rayuwa halitta ce ta musamman. Kuma mai yiwa wani a gefe ya ce a to mala'ikan mutuwa, to ai mala'ikan mutuwan ba shine mutuwa ba. Shi mala'ikan mutuwa aka ce malakul maut alladhi ukila bikum, mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta gare ku. Saboda haka yadda Allah ta'ala ya ambace shi malakul maut, mala'ika ne na mutuwa, shi an ɗora masa, an ba shi iko ne da dama da ainihin sarrafa mutuwa. Duk wanda kwanansa ya ƙare, to shi sai ya zo da mutu da abin nan da tawagansa na ainihin mala'iku. Kamar yadda Allah ya ce tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, wato wakilanmu su ne manzanninmu mala'iku kenan, sai su karɓi ransa ba za su yi jinkiri ba. Saboda haka mutuwa halitta ce, sannan rayuwa ma halitta ce. Allah ta'ala ya sanya musu hankali irin nasu, kamar yadda wata aya ta ambata mana, waɗannan halittu da muke gani, sammai da kasai da duk abin da muke gani ɗin nan, yana yin sujada wa Allah Tabaraka wa ta'ala, yana masa tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku fahimtar tasbihin su ne.
Ya samu karramawa, walaqad karramna bani adama, kamar yadda Allah ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan. Shi ɗan adam ya samu fifiko da daraja da ɗaukaka ta musamman. Sannan kuma idan ka ɗauko halittun mala'iku da halittun ‘yan adam, aka ce annabawan Allah da manzannin Allah suna sama da mala'iku, domin Allah ta'ala ya zaɓi annabawansa da manzanninsa yana aiko musu da mala'iku. Mala'iku suka zama su ne ‘yan aika tsakanin Ubangiji ta'ala da annabawansa da manzanninsa. Amma sauran mutane daga auliya'ullah, waɗanda suke waliyan Allah, wannan ba za ka ce sun fi mala'iku daraja ba, sai dai mala'iku sun fi su daraja. To balle kuma har ka zo wanda yake khalaqa amalan sayyi'an wa akara, ko amalan salihan wa akara sayyi'a, kad khalaqa bayna al-amali al-hasani wal amali sayyi. Mutumin da ya cakuɗa tsakanin aiki mai kyau da mara kyau, ka ce wannan ya fi mala'ika? Har a zo a ce maka ga wani wali ya fi annabi, kai ka yadda a ce ga waliyin da ya fi annabi? Wannan wani irin waliyi ne, ko kuma wuji wuji ne waliyin Najeriya? A ce wai ya fi annabi? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan da ya fi annabi, to da sai Allah ya aiko shi manzo. Da Allah bai aiko shi manzo ba, ya gwada cewa ashe shi yana cikin asfala safilina, aikinsa ne kawai zai kuɓutar da shi. To saboda haka ya koyan uwa, Ubangiji ta'ala shi yake sarrafa mutuwa da rayuwa. Yanzu kaga maganar kashewa da maganar rayarwa, wannan na Allah ne. Ko da yake kwanan nan na ga akwai wani kamfani aka ce a duniya, a Facebook na gani. Kun san ba kowane abin da aka gani a Facebook ne gaskiya ba. An ce sun kashe maƙudan kuɗaɗe, wato suna son ko kamfanin inshora ne, kamar yadda aka ce waɗansu ma sun biya kuɗaɗe, sun biya wa mamatansu, suna son wato su ƙirƙiro su samu na'ura ko dabara ko sinadarin yadda idan mutum ya mutu za a dawo da shi. Saboda haka waɗansu sun biya wa mamatansu, waɗansu sun biya inshorar makaran kansu ma wannan kamfani. Na ce wannan kamfani ko zai yi kuɗi? Eh, zai yi kuɗi, saboda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Baka isa ka rayar ba, baka isa ka kashe ba. Malamai suka ce dama dama wajen daga ainihin ɗaukewar rai kana iya zamowa sababi very easy ko easily, za ka iya zamowa sababi na talafan wata rai, kamar wanda zai zo da mota a guje ko mashin a guje, ko ka ɗauko takwabi mai kaifi ko bindiga, kana iya harbe mutum a inda yake makasansa ka kashe shi, ka zama sababi kenan. Don aka je aka duba littafinsa a wajen Allah, to daman ajalinsa kenan. Allah bai kaddara zai ƙetare wannan ba, ko ba ya sa a canza abin da ke wajen Allah ba. Ya sa ma Allah ya bar shi cikin gaibi. Yanzu duk da muke zaune a wannan majalisi, muke sauraron karatu da waɗanda suke sauraron mu a nesa, babu wanda ya san yawan shekarun da zai yi a duniya. Babu. Ba mamaki wani ma Ramadan ɗin nan ba za ka karasa da shi ba. Mu kan muna roƙon Allah ya karasa da mu, ya ninka mana ninkin. Saboda ba wanda yake son mutuwa. Sannan kuma ga mutuwan ita aka fara ambatonta a nan. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyukum ahsanu amala. To bari mu je wajen ibtila'i. Liyabluwakum, al-ibtila'u liyaktabirakum ayyukum ahsanu amala. Wane ne a cikin ku zai inganta aiki? Malamai suka ce kun ga a nan ba ce ayyukum aktsaru amala ba. Wane ne a cikin ku yafi aiki? Za ka samu yanzu wani a cikin watan Ramadana ɗin nan duk salloli guda biyar ɗin da yana yi cikin jami'i, kuma yana yawaita nafilfili. In an zo ana Yake gwadawa da daddare zai tashi ya ci gaba da salloli ya kawo tulinsa, kuma yana aikin alheri iri daban-daban, amma kuma sai ya waye gari yana yi ba don Allah. Da wanda ya zama shirme gaba ɗaya, Allah ba zai karɓa ba. Amma sai aka samu wani shi kuma a cikin watan Ramadana ɗin nan salloli guda biyar duka yana ƙoƙari a cikin jami'i. Nafila da ƙyar yake yi, zai guda ɗaya lafiyayya. Yana so ya sadaka amma bai da kuɗi. Idan ya samu ɗan 1,000, to zai ɗan ware 200 ya sayi dabino. Dabinon 200 ya kai guda huɗu ko guda biyu? Eh, ko 100, ai gwargwadon ikonsa. Tunda kaga idan mai mata ɗaya ne ya taɓa 1,000 ɗin akwai matsala. Amma kaga in marar mata ne, shi kan dun ya kwana da yunwa ma ba matsala ba ne. Yanzu wanda ba da mata dun ya yi wuce, a to menene matsala? Dun bai tashi ya yi suhur ba, misali ya makara ko babu abinci, me matsala? Ba shi ya ja makansa ba? Ai shi ya ja makansa. Idan ka yi aiki wanda yake ɗan ƙanƙani amma tsakaninka da Allah, wanda ya mai yawa ba saboda Allah ba, ka fi shi nesa ba kusa ba. Ya sa annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so wanda aka dawwama ana yin komai karancinsa. Yanzu ba gashi muna magana a masallaci za a zo ana neman taimako, kaga masu 20, masu 10. Eh, ina jin har yanzu ana ba da sadaka ₦10 ko? Akwai masu bayarwa ₦10, ₦20. To wani yana saka 10, 20 ɗin nan wallahi har zuciya tsakaninsa da Allah yake. Wani kuma zai fitar da sabin kuɗi fiyat ya sa don a ce Alhaji wani. To Alhaji wani, abin da kai a banza ka yi. Wannan yana kwatantawa da abubuwan da 'yan siyasa suke yi. Ku ji tsoron Allah. Duk abubuwan da za ku yi ku sa Allah a ciki, shine Allah zai taimake ku. Amma in kun yi don siyasa, don a zaɓe ku, kuma ku da lada. Kuma idan kun faɗi kun yi hasara 10 da 20. Tunda mafiya yawan ku kun yi imani da Allah, to ku kudurta a cikin zuciyarku. Ka ɗauki abin da za ka yi, ko da siyasa ko babu siyasa, ka aiwatar da abin da za ka aiwatar. Duk waɗanda suke yin haka wallahi sun fi mutunci. Amma sai kakan zaɓe ta zo tukuna sannan ai ta bayarwa. To ko ka ci, sai Allah ta'ala ya kwashe albarkancin da ka yi. A yi takatsantsan, a ji tsoron Allah. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka ana son aiki mai kyau ne, ahsanu amala, wa lam yaqul aktharu amala. Ba an ce yawan aiki ba, sai dai yawan shi ma yana da nasa, don ba a son mutum ya zama malalaci. Yanzu tsakani da Allah, mutumin da zai akan raka'a 11 da mutumin da zai akan raka'a uku kacal, kuma dukansu don Allah suke yin, kaje in aka ce ka ba su aljanna, sai ka ba su matsayi ɗaya? Ai ba zai yi ba. Akwai bambanci. In dai kana da hali, kana da lafiya, to ka ƙara aiki, amma ka ƙara saboda Allah. Yasa aka ce imani yana ƙaruwa idan kyawawan ayyuka saboda Allah sun ƙaru, kamar yadda imani yake raguwa idan miyagun ayyuka ko kuma kyawawan ayyuka sun ragu. In miyagun ayyuka sun ƙaru ko kyawawan ayyuka sun ragu. Wannan kenan. Aka ce wannan aya da Allah ta'ala ya ƙare ta da wa huwal azizul ghafur, lalle Allah shine mabuwayi mai yawan gafara, ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala na bi ibadi, ka ba da labari wa bayina, anni anal ghafurur rahim, lalle ni mai yawan gafara ne mai tausayi. Wa anna azabi, sai dai lalle azaba ta, huwal azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan ma bainal khawfi war raja. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ce mi?
الذي خلق سبع سماوات من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Alladhi, har yanzu tabaraka ɗin nan, wanda ya tsarkaka ya ɗaukaka shine Allah, wanda khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ya halicci sammai guda bakwai ɗaya bayan ɗaya. Mun yi bayani a ƙarshen wancan sura. Ƙarin bayani a nan, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, wato a cikin halittar Allah ba ka ganin naƙasu, musamman halittar sammai guda bakwai. A to ƙasa ma baka gane ba balle sama. Ƙasa ma ta fi ƙarfin ɗan adam balle sama. Yanzu a sama mutum zai duba ya ce ga wani waje yana buƙatan faci, ya sa ya ce farji basara, ya ce kamar yadda ganin ka haltara min futur, ko za ka ga inda ya yayyage a sama, ka duba ka gani. Sun marji basara karrataini, bi ma'ana marrataini, marra ba da marra au karra ba da karra. Ka sake mayar da ganinka sau da dama, abin da ake nufi marra ba da marra, marra ba da marra, marra ba da marra, har sai ka gani. Ko za ka ga inda ya yage a sama. To shi yasa tun farko ma na ce to ƙasa ma ta gagare mu balle sama. Yanzu za ka ga wani waje a ƙasa ka ce nan akwai gyara, sai dai in kana son ka yi gini saboda buƙatar ka ko gona. Amma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wani waje ya zamo sandi, haka ya yi wani waje ya zamo lumi, haka ya yi wani waje ya zamo clay, wani waje kuma ya zamo rocky. Ina fata an gane. Ko da ke na yi amfani da kalmomin turanci ne. Ƙasan da take yashi, da ƙasan da take tabo, da ƙasan da take ainihin wato Jigawa, da kuma ƙasan da take dutse ne wajen. Ai duk na Allah ne, kuma kowanne da amfaninsa. To amma sama ina wane mutum? A wata kira'a ma tara fi khalqi rahmani min tafawutin, tafawutin kira'a ta mutawatira, maimakon tafawutin tafawutin. Farji'il basara hal tara min futur, thumma rji'il basara karratayn. Wannan an samu maimaici. Me yasa aka samu maimaici? Saboda irji'il basara da irji'il basara, Allah tabaraka ta'ala ya maimaita ne domin a gane, don a gwada maka ba Allah ta'ala mai cikakken iko ne. Saboda haka duk kallonka da kai a sama, wane kai? To in dai ko baka gano akwai kuskure ko akwai gyara ba, to ka sani hankalinka ya sanar da kai Allah ya fi ƙarfinka, kuma shi ya cancanta a bauta masa. Sun marje albasara karrataini, aka ce ka sake mayar da ganinka zuwa ga sama, karo na biyu, karo na uku, karo na huɗu, babu iyaka. Yanqalib shine jawabi. Yanqalib ya sa ba yanqalibu ba ne, yanqalib. Amma lokacin da muke yara idan muna karantawa sai muna ce yanqalibu, saboda yanqalib din yana ba da wahala. Eh, sai a ce yanqalibu. Tunda na san duk wanda ya karantar da mata ko ya karantar da tsofi ya haddace tabaraka manya, tabarakan ladhi bi yadihi mulk. Don tsofinmu na da yana daga cikin abin da suke gadara, suran da suke gadara da ita. Wata za ta kai shekara 70 ta ce a rinka karantar da ita tabara. 70, 75, aka yi dace sai ga wata ta haddace. Wata kuma haka za ku yi ta karatu, ran da ma baka je ba sai an nemo ka. Saboda iyayenmu da kakanninmu na da